Yana buƙatar kuɗin fansa waɗanda suka kai kimanin naira miliyan 125, wanda a daidai wannan lokaci shine babban saƙon da ya zo muna daga cikin mutanen nan da suke hannunsa, kimanin mutum 39. Mun samu labarin Allah ya yi ma ɗaya daga cikinsu rasuwa a wanda yake hannunsu.
Takaice an tafi da mutane 39, yanzu kusan saura 38 kenan, tunda ɗaya ya rasu kamar yadda ka ce.
Yanzu akwai mutum 38 waɗanda suke hannunsu. Idan ba a kai kuɗin nan ba yau, naira miliyan 125 kamar yadda suka faɗa, to za su iya ɗayan biyu: ko su ƙara kuɗin da suka aza, ko kuma su fara taɓa lafiyar jikinsu.
Yanzu kai ne kansilan wannan yanki, yaushe rabanka da garin?
A ni garin nan kwata-kwata ban wuce sati 3 da suka wuce na shiga garin nan. Sunana Honorable Bello Hussaini daga garin Magamin Diddi, kansila mai wakiltar mazaɓar Faru Magami da ke karamar hukumar mulkin Maradun ta jihar Zamfara. Da farko dai abin da ake ciki kawo yanzu, waɗannan bayan Allah suna cike suna hannun wannan 'yan bindiga wanda aka kira babban ɗan bindigan na yankin wanda aka kira da Jammo Karami, ɗan Karami. Yanzu haka maganar da ake a yau, sun ba da sako ɗazu da safe na cewa yana buƙatar kuɗin fansa waɗanda suka kai kimanin naira miliyan 125, wanda a daidai wannan lokaci shine babban saƙon da ya zo muna a ɗazu da safe. Kuma yanzu daga bisani daga cikin mutanen nan da suke hannunsa, kimanin mutum 39, mun samu labarin Allah ya yi ma ɗaya daga cikinsu rasuwa a wanda yake hannunsu a tun daga shekaran jiya har zuwa yau, wanda yanzu nan da rana muka samu shi wannan labari na rasuwa a wannan bawan Allah da yake
Yanzu a taƙaice an tafi da mutane 39, yanzu kusan saura 38 kenan, tunda ɗaya ya rasu kamar yadda ka ce.
Yanzu akwai mutum 38 waɗanda suke hannunsu a daidai wannan lokacin.
Ta wace hanya kuka samu saƙon cewa yana neman a bashi kuɗi naira miliyan 125?
Wato Malam Abdullahi, wato ƙasa ce wadda muke ciki yanzu, barayi sun daina tsoron kowa, kuma da yawan mutanen nan sun je da wayoyinsu. So daga cikinsu an samu wani daga cikinsu ya kira waya ya ce sun ba da deadline yau, idan ba a kai kuɗin nan ba yau, naira miliyan 125 kamar da suka faɗa, to za su iya ɗayan biyu: ko su ƙara kuɗin da suka aza, ko kuma su fara taɓa lafiyar jikinsu. So wanda Malam Abdullahi, mutanenmu da mu kanmu da muke jagororin yankin nan muna cikin fargaba, muna cikin tashin hankali, wanda yana gaya maka cewa ni yanzu duk Najeriya ban san wani mutum wanda zan taya tunkara in ce mai ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki, face shugaban karamar hukuma. Shugaban karamar hukuma kuma muna iya kai mu ganin cewa mun yi abin da mu muka iya, domin babu abin da muka yi. Ba mu iya ba soja a command, ba mu iya ba dan sanda ko dan banga, ba mu iya cewa kai tsaye ka je ka yi abu.
Amma kana magana cewa kamar yau ne suka bada ainihin rana ta ƙarshe a haɗa musu waɗannan kuɗi. Yau Talata ake magana ɗin nan, yau gashi yanzu muna magana da kai kusan ƙarfe 5 saura na maraice.
Lalle yau suka ce suna buƙatar wannan kuɗi. Kiran mu ga hukumomi su sani, su suke faɗin cewa kar a bada kuɗin fansa, kar a bada kuɗin fansa. To mu kanmu muna goyon bayan haka, amma dai idan aka ɗaukan maka wani abu, to ka ga abin da gwamnati ta yi maka ganin cewa a kakka ba da kuɗin fansa na, to a yi ƙoƙarin ceto maka mutunan ka da yake hannu, domin wanda duk ɗan uwa ne yake hannun barayi, ka zo ka ce kai ya ba da kuɗin fansa kuma baka yi masa ko matsayinka na gwamnati da kuma hukuma, to zai lura da cewa kamar baka damu da al'umma ta ba. Muna da minista wanda yake minista ne na tsaro, wanda kawo yanzu tun daga lokacin da aka yi abin nan, wallahi Malam Abdullahi, ina gaya maka babu wani abu da muka gani wanda gwamnatin tarayya ta yi ko kuma da shi cewa ƙaramin ministan tsaro sun yi abin da ya kamata a ce an yi huɓasa, ko da ba da gaske ba ne, al'umma su gane cewa an damu da su domin a ceto al'umma nan da suke hannun waɗannan azzaluman bayi.
Mutanen nan guda 39 da ake magana, dukansu 'yan asalin garin Magamin Diddi ne ko dai akwai 'yan wasu ƙauyuka daban-daban?
A dukkaninsu 'yan cikin garin Magamin Diddi ne, hayahin garin ne, kuma da yawan su akwai mutanen da sun taka rawar gani tun daga bakin ita ƙasa kanta har ga garin nan. Akwai malamai, akwai malaman makaranta a allo, akwai malaman makarantar boko, akwai tsofaffin ma'aikatan gwamnati da waɗanda suka yi ma ƙasa hidima a lokacin da ake neman su yi taimako. To su ma yanzu sun kai halin da ya kamata a ce gwamnati ta taimake su.
Domin a kuɓutar da su da kuma a samar da jami'an tsaro na dindindin ga garin nan, domin kada haka ta ƙara faruwa ko a gare mu ko kuma a wani gari. Domin yanzu matsalar da muke fama, idan gwamnati ta ƙyale aka je mutane suka haɗa taro sisi, domin duk wanda aka ce dan wani na hannun nan, to duk abin da zai yi sai ya yi abin da ya kamata domin ya samu kuɗi a baya.
Dama na so maka wani Dama na so maka wani in tambaya in ce daga lokacin da aka tafi da su ko kuma ake tsare da su har zuwa yanzu, an fara haɗa waɗannan kuɗaɗen da suka nema ne ko kuwa dai abin yake?
za su yi haka. Amma Abdullahi, kawo yanzu to mutanen nan dai, duk mutanen da kake gani, kusan in ce maka wallahi cikin kashi 100, kashi 80 na mutanen Magami ba su cikin garin Magami, bisa ga wannan matsalolin da suke ta faruwa ko yaushe. Dukkanin mutane sun yi gudun hijira. Akwai shawarwarin da su mutanen garin suka yi da kansu na ganin cewa sun kuɓutar da bayan Allah nan suke hannun waɗannan barayi. An ce kowane za a kar a lissafa a gane abin da za su yi. Yau, Malam Abdullahi, ƙasar gona ba a sayi Magami. Ban san wani abu wanda za a sayi cikin Magami a ce gashi ka nuna hili ko gida ko menene wanda za a saya, domin ba mutanen da za su zuwa su sayi, ana tashin hankali, babu mai sayi. Amma duk abin da za ka ɗauko ka kai wani wuri, yau dabbobi ne babu su. To ban san wani abin da za a ce al'umman nan za su iya samun waɗannan kuɗin su biya ba. Amma dai kamar yadda suka faɗa, to kaga babu abin da za a yi. So daga wannan lokaci dai akwai tabbacin da na samu wanda suka ce sun fara haɗa kuɗin nan, duk da ban san me ake ciki ba.
Yanzu kai ne kansilan wannan yanki, yaushe rabanka da garin?
A ni garin nan kwata-kwata ban wuce sati 3 da suka wuce na shiga garin nan, a domin wasu ayyuka sun kai ni. Ma kaina ina zuwa lokaci bayan lokaci, kuma duk inda aka ce ire-iren mu da muke riƙe da wasu madafun iko, kamar yadda suka gani, aka ce ga mu mun hito da informers da menene, su za su iya report akan mu. Duk abin da aka iya ganin za a yi muna domin a cutar da rayuwar mu da lahiyar mu za a iya yi. So duk irin wannan abubuwan yana daga ciki. Dukkanin mu nan, ni ina cikin mutanen da ina son al'ummata, ina son kullum ya kasance ina tare da al'ummata. Tun da nake ban taba kwana wani gari ba a ce in kwana sati ɗaya ina cikin wani gari ba garinmu ba. To yau ya kasance a ce na yi gudun hijira, ina ji ina gani ba yadda zan yi, na baro garinmu ya haƙi ƙarfi na. To muna kira ga gwamnati da roƙo da girman Allah a duba halin da al'umma suke ciki, domin al'umma mu suna cikin bala'i, ballantana masu waɗanga mutanen da suke hannu waɗannan azzalumin bayi.